أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا مولاي، أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده، وعملت بكتابه وتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana na 13 ga watan Rajab, miladiya hijira na 1441. Idan masu saurare ba su manta ba, muna cikin karatu ne na Mahdawiya, amma yau ranar 13 ga watan Rajab rana ce ta Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Rana ce ta aifuwar Imamu Ali alaihi salam. Saboda haka a wannan ranar dole ne mu yi magana akan mauludi ko haifuwar Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, wanda shine siratullahi almustaqim, wanda shine jirgin tsira na wannan al'umma. Kuma duk hidindimun da muke yi muna neman samun kusaci da tutansa ne ranar kiyama, wadda zai ɗagawa ta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ina iyan da saƙo na murnan zagayowan ranan aifuwan shugaban muminai Ali ɗan Abi Talib alaihi salam zuwa ga dukkanin shi'a na duniya gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya saka mu, ko Allah subhanahu wata'ala ya ban mu a cikin layi na shi'a ɗin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Allah ya karɓe mu a bisa wannan hanya, ya tada mu a bisa wannan hanya. Kada Allah ya musaya mu da wasu a bisa hidima akan hanyar Ahlul Baiti nubuwa. Karatunmu na yau shine zikra mauludi walidil Ka'aba Ali alaihi salam. Tunawa da ranan haifuwar wanda aka haifa a cikin Ka'aba, Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Wannan haikalul kadasa, wannan gulbin haske, wannan maɓuɓɓugan fada'il da manaƙib, wannan wanda Allah ya karrama da mu'jizoji da karamomi, wanda in ka cire annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu wani halitta da Allah ya halitta, wannan halitta ya zan mala'iki makusaci ko annabin da Allah ya aiko wanda ya yi daraja Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, babu shi.
Jagora gaba ɗaya wanda yake da afdaliya akan halittun Allah duka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Dan haka in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi a cikin duk halittan da Allah ya halitta, wannan halitta ya kasance mala'iki ne makusaci, ko wani annabi ne da Allah ya aiko, bai kai darajan Ali ɗan Abi Talib ba alaihi salam, wanda yake da take irin Allah ya kira sa wajahullah, Allah ya kira sa jambullah, shine uznullah, shine yadullah, shine waliyullah, shine aminullah, shine babullah, shine asadullah, shine saifullah, shine sirrullah, shine siratullah, shine ayatullah, shine baitullah, shine hujjatullah, shine hablullah, shine safiyullah, shine habibullah, da wa'yansu take da yawan da lokaci ba zai ba mu ba. An haifi Imamu Ali alaihi salam a inda ba a taɓa haifa wani mahaluki ba a duniya, kuma haifuwansa ta zama ujubatul dahar, abin al'ajabi ko kuma abin mamaki ne na zamani. Haifuwar Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ujubatu dahar ne, abin al'ajabi ne na zamani. Dan me? Shi ɗaya ne halitta ɗaya tak wanda aka haife sa a cikin Ka'aba. An haifi Imamu Ali a cikin Ka'aba al-Musharraf saboda matsayinsa da girmansa da ɗaukakansa a gun Allah subhanahu wata'ala. A lokacin da Maryamu al'azra salamullahi alaiha za ta haifa Isa ɗan Maryam alaihi salam, wanda Isa salamullahi alaihi yana daga cikin ulul azam minar rusul, an haife sa da uwa ba uba, wanda ruhullah ne, amma Allah bai yadda Maryamul Azra salamullahi alaiha ta haifi Annabi Isa a Baitul Muqaddis ba, sai da aka ce ta fice. Amma me yasa muka ce aifuwar Imamu Ali ta zama ujubatu dahar, abin al'ajabi ne na zamani? Shine an haife sa shi a cikin Ka'aba. Wannan karramawa ce da Allah subhanahu wata'ala yayi wa ƙanin manzan Allah, yayi wa halifar manzan Allah, yayi ma wasiyin manzan Allah, yayi wa zakin Allah. Aka haife sa inda ba a taɓa haifa wani mahaloki a irin wannan wurin ba. Aka haife sa fil baiti al-atiq, a cikin ɗaki ‘yantacce ko ɗaki daɗaɗɗe, al-Ka'aba al-musharraf. Haifuwar Imamu Ali alaihi salam ta faru ne ranar Juma'a 13 ga watan Allah al'asamme, watan Rajab, bayan shekaran giwa da shekara 30, kafin aiko annabin rahama da shekara 10. Kenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ya tsohi Imamu Ali alaihi salam da shekara 10. Domin an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ne a amul fil, shekaran giwa. Shi ko Ali alaihi salam an haife shi bayan shekara 30 da shekaran giwa. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsohi Imamu Ali da shekara 30, Hakan ya nuna Ali bayan yana ɗan shekara 10 a rayuwa aka aiko annabin rahama da wahayi. Yana yiwa bal ran da aka haifi Imamu Ali alaihi salam a daidai da wannan rana wadda ta ke kama da kwatancin shekaran miladiya na 600, yana yiwa an haifi mutane da yawa a wannan rana, amma ba su samu sirri na a haife su a irin wannan wuri ba. Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam shi kaɗai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa aka haife shi fil buqa al mubaraka, a wani yankin wuri mai albarka a cikin Ka'aba, lokacin da mahaifiyarsa Fatima bintu Asad salamullahi alaiha, wadda tana bisa addinin babanta Annabi Ibrahim salamullahi alaihi, tana bautan Allah a Ka'aba, sai naƙuda ta zo mata. Ta roƙi Allah subhanahu wata'ala a halin ta samu kanta akan ga naƙuda ta zo mata, ga ta a cikin ɗakin Allah mai girma. Me ya faru? Ba ƙofa aka buɗe ba, bangon Ka'aba ya tsage. Sai ga wani kira yana ce mata shiga, kuma tana shiga bangon ya koma ya rufe. Wannan labari ne da Shi'a da al-mukhalifun suka naƙalo. Bangon ya rufe, sai abin ya zan abin labari, abin ya zan abin magana, ya zama labarin gari. Aka taru a cikin ɗakin Allah mai alfarma, kuma duk muhawalan da aka yi na a buɗe wannan ɗakin, al'amarin ya ta'azzara. Aka yi, aka yi, aka kasa a buɗe wannan makullai na Ka'aba. A lokacin da aka ga haka, sai suka yi yaƙini da wani al'amari ne na Allah. Yanzu abin da an na jama'a kawai su sa ma ikon Allah ido su ga me zai faru. Aka yi cirko-cirko, haka aka ƙare inin aka kwana. Har sai da ya kwana uku ko ta kwana uku a cikin Ka'aba. A ran nan kawai sai kuma aka ga wannan bangon ya sake tsagewa. Fatima bintu Asad salamullahi alaiha ta fito da wannan haikalul qadasa, wannan wanda yake sinwun nabi, ya rintse idanuwansa, wanda sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓe sa. A lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi Ali dan Abi Talib alaihi salam, ya saka masa yawunsa masu albarka, inda ya saka shi ya karanta waɗansu sirrurruka na Allah, waɗanda daga nan al'umma ta san cewa wannan abin haifawa wani ɗa ne na musamman, wani kayan aiki ne na Allah, wani sirri ne na Allah, wanda a wannan ranar 13 ga watan Rajab, Allah da iyawansa Da ya ga dama aka haife sa a wannan maɗaukakin wuri ɗin. Wannan yasa yake yana da wani laƙab wanda an sassace laƙabobi da yawa na Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Ana kiransa Siddiqul Akbar, an sace wannan suna aka ba wani. Ana kiransa Al-Faruq bain al-haqqi wal batil, aka sace wannan suna aka ba wani. Ana kiransa Zunnurain saboda shine baban Imamu Hassan da Husaini alaihi musallam, aka sace shi aka ba wani. Amma yana da wani suna da ake ke laƙabi na karramallahu wajhahu, shi baya satuwa. Idan ɓarawo ya sace wannan sunan, in ya kai shi inda waɗancan masu bautan gumaka ba zai yi ba suna, ya musu yawa shi, laƙabin ba zai karɓu gare su ba. Wannan yasa har al-mukhalifun suke kiransa karramallahu wajhahu, shi'a suke kiransa karramallahu wajhahu, wanda Allah ya girmama kuma ya mutunta fuskansa. Bai taɓa bautan gunki ba, ba a taɓa bautan gunki da shi ba. Duk wanda zaka kawo duniya in kace gwaninka ne, wanda wannan gwanin naka ba Ali ba, to uwarsa bautan gunki take, ubansa bautan gunki yake yi, shi ma ya bauta ma gunki. Amma Ali alaihi salam ya tsallake wannan haɗari. Har fitaccen mawaƙin nan wanda ake kira Ismail Himyari, wanda kusan duk wani manƙaba da aka ruwaita ta Ali alaihi salam, Ismail al-Himyari ya yi ma wannan manƙaba waƙa. To har yakan ɗaga kyauta sama, ya ce duk wanda ya zo mai da wata manƙaba ta Ali wadda bai ma waƙa ba, to ya ci wannan kyauta. Amma haka za a bashi ya tafi da wannan kyauta dai, saboda iya duk sanin marwaici a manaƙib da na Imamu Ali, to baka da manƙabar da zaka faɗa wadda Isma'ilu al-Himyari ridwanullahi alaihi bai ma waƙa ba. Ya waƙe wannan hadisa ta aifa Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a cikin Ka'aba da wasu kalmomi lu'alu'ai, yake cewa waladatuhu fi haramil ilahi wa amnihi wal baitu haythu fina'uhu wal masjidu bayda'u tahiratu الثياب كريمة طابت وطاب وليدها والمولد في ليلة غابت نخوس نجومها وبدت مع القمر المنير الأسعد ما لب في خرق الكوابل مثله إلا ابن آمنة النبي محمد. A wannan waƙa da Ismailu al-Himyari ridwanullahi alaihi yayi na haifa haikalul qadasa a cikin Ka'aba, yake cewa waladatuhu fi haramil ilahi wa amnihi. Fatima bintu Asad, mahaifiyar Imamu Ali alaihi salam, ta haife sa a cikin haramin Allah, a wurin aminci na Allah a cikin Ka'aba. Shine ɗaɗai kaɗai ƙwara ɗaya duniya da aka haifa a Ka'aba. Yace lokacin da ɗakin Allah ya kasance da farfajiyar ɗakin Allah suka zamo farfajiya ta aminci wadda aka haifi Imamu Ali alaihi salam. Ce wadda ta haife sa baida'u tahirati siyabi karima, fara mai ɗarkakakkun tufafi, mai mutunci, Fatima bintu Asad babat ta ɗarkaka, wa tsaba waliduha, abin haifuwanta ya ɗarkaka, wal maulud, wurin haifuwa ɗin ma ya ɗarkaka. Yace a yaushe ne? Fi lailatin ghabatin khusu nujumuha, An haifi Imamu Ali a wani dare wanda tarmamu na nahis na haɗari sun faku a daren, babu tarmamun haɗari. Wa badat ma'al qamaril munir al asad. Tarmamu na arziki, tarmamu na sa'a, tarmamu na sa'a su suka bayyana a wannan dare tare da wata mai haske. Yake cewa ma loffa fi khiraqil qawabil mislihi, ba a taɓa naɗewa ba, ma'ana duk wani ɗa da wata uwa ta haifa. To, a unguwan zoma ba ta naɗe wani ɗa ba a cikin raggan goyo, kama da Imamu Ali in ka hidda ɗan Amina manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda Ismail Himyar yake nufi ya ce ma luffa fi khiraqil qawabil mislihi ila ibn Aminatu nabiyyi Muhammadin, ya ce ba a naɗe ba wata ungon zoma, wata arwanka ba ta naɗe wani abin aifawa a cikin kyalle ko a gyale irin Imamu Ali ba in ka hidda ɗan Amina Muhammad. Duk wani ɗa da aka haifa bai kai irinsa ba. Amirul Mu'minina Ali alaihi salam sirri ne na Allah. Haifuwansa da aka yi a cikin Ka'aba yana nuni da ramzi akan shi sirrin Allah ne. Domin Ka'aba ɗaki ne na Allah wanda aka karrama, aka mai idafa tashrifiyya, Allah ya dangana ɗakin gare sai ce ɗakinsa ne. A lokacin da ba a yadda Maryamu al'azra salamullahi alaiha ta haifa Isa salamullahi alai a cikin Baitul Muqaddis inda bai yi darajar Ka'aba ba, a daidai wannan lokaci Allah yadda aka haifi Imamu Ali a cikin Ka'aba. Da aka haife sa a cikin Ka'aba ya faɗi yana mai sujuda ga labarin da mahaifiyansa Fatima bintu Asad take faɗa. Ya yi shaida duk wani hujjan Allah in an haife sa haka ake haifuwansa. Haka aka haifi manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya yi ikirari da risalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya kuma tabbatar da hilafa da wulaya tashi, wanda har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya riƙe Imamu Ali alaihi salam da aka haife sa, yayi mai talqin akan ya shaida da shi manzon Allah ne, ya kuma karɓa. Kuma daga sirrin Imamu Ali alaihi salam da sirri ne na annabawan Allah, su aifuwansu ta bambanta da sauran aifuwa, su sukan yi magana tun lokacin aifuwansu, yadda Isa alaihi salam yake magana, haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa Ali alaihi salam da aifuwansa da duk wani hujjan Allah ya haife sa, haka za a je yana magana. Haka manzon Allah ya ce masa ka karanta, kuma a lokacin ya karanta littafin Annabi Adam, ya karanta littafin Khidir, wanda har da a ce Khidir yana wurin zai tabbatar da cewa Ali ya fi sanin wannan littafi ne. Ya karanta littafin Nuhu alaihi salam da Suhuf Ibrahim da Attaura da Injila, ya ce qad aflaha almu'minun, lalle mu'mine sun rabanta. Fa qala lahu an-nabi na'am, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce e afalahu iza anta imamahum, sun rabanta mu'minai idan kai Ali kai ne shugabansu. Sannan manzo Allah yi magana da shi da abin da yi magana da annabawa da wasiyai. Sannan manzo Allah ce mai ud ila dufulatika fa amsik, ga sirrin Allah da ni dora a kanka, koma a cikin jarintanka. Wannan ruwaya ya zo a Biharul Anwar mujalladi na 35 shafin takarda na 18 zuwa 37, hadisi na 14 da hadisi na 37 da bambanci kaɗan, wanda a cikinsa al'allama al-Majlisi ridwanullahi alaihi A ciki yake nuna alama ta yake faɗan matsayi da sirrin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a cikin Imamu Ali alaihi salam. Mai Mashariqul Anwarul Yaqin fi Asrar Amirul Mu'minin na Al-Hafiz Rajab Barsi a shafin takarda na 120 yayi magana daga karamomin Imamu Ali alaihi salam da fada'il ɗinsa da ba sa kirguwa. Akwai wani rahib, Rahibul Yamama al-Asram, ana kiransa Asram. Yana yi wa Abu Talib alaihi salam bushara da haifuwar Imamu Ali alaihi salam. Yana ce masa sayolat lak, za a haifa gare ka, za a haifa ma wani ɗa wanda zai zamo shugaban mutanen zamaninsa, wanda namusu ne sirrin Allah ne mafi girma, wanda zai kasance ga annabin zamaninsa mataimaki mai ƙarfafawa, zai zamo masa suruki, zai zamo masa waziri. Yake cewa amma ban sani ba zan gansa, amma in an haife sa a bayana, Rahibul Asram yake ce ma Abu Talib alaihi salam, ka ce ina gaida shi, ya kusa in gan shi, amma ya ce ba a haife sa ba. To har lokacin da aka haifi Ali alaihi salam, Abu Talib ya je ya sanar da wannan rahibi cewa ɗan da yake mai bushara za a haifa mai fa an haife shi, ga ma ababuwan al'ajabi da suka faru a lokacin haifuwansa. Amma lokacin da ya tunkari Rahibul Asram, sai Abu Talib ya taran alaihi salam ya tarar da Rahibul Asram ya cira ta ya bar duniya. Saboda haka sai Ali alaihi salam yake labarta ma Abu Talib cewa ga abin da Rahibul Asram ya baka labari ko? Yana faɗa ma labari na cewa za a haifa ma wani ɗa wanda zai zama wa shugaba ga mutanen zamaninsa. Tas Ali alaihi salam yabba Abu Talib labarin abin da Rahibul Asram yake bashi labari game da shi. Ali alaihi salam kogi ne wanda ba a iya ƙurewa a faɗin labarun abubuwan al'ajabinsa. Idan kana so misalin da za mu ɗan baka na kusa ka gane girman sha'anin wannan mutumin. A wannan al'umma tamu ba a samu wani mutum wanda wata al'umma ta so ba ta kira sa Allah sai Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Mina na yasa wasu suka kira Ali Allah bayan sun san babansa Abu Talib salamullahi alaihi, bayan sun san haifuwarsa an kaiwar ta haife sa ita ce Fatima bintu Asad, amma a haka suka ce masa Allah. Me yasa? Amsa shine mutum wanda bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani halittar Allah bai bayyanar da abubuwan al'ajabi da suke ƙure ƙwaƙwalwar ɗan adam ba kamar yadda Ali ya bayyanar da abubuwan al'ajabi. Wannan yasa wani mai son Abubakar bai taɓa cewa Abubakar Allah ba. Wani wanda ya zauto da son Umar bai taɓa cewa Umar Allah ba. Wani zautacce akan son Usman bai taɓa cewa Usman Allah ba. Amma waɗanda suka zautu akan son Ali alaihi salam sun yi guloyi, suka tsallake iyaka, suka kira wa Imamu Ali alaihi salam uluhiyya. A san da suka san yana da uba, a san da suka san yana da uwa, bal huwa basharun, shi mutum ne. Amma saboda yawan abubuwa na asarar da ya bayyana, wannan yasa suka zautu suka kira su Allah. Ta'ala Allah. Allah ya ɗaukaka ya zama yana da matari.
Saboda haka Ali alaihi salam, Allah ya ɗaga darajansa da ƙadarinsa a duk halittan da Allah ya halitta, babu kama da Imamu Ali alaihi salam in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Saboda haka wani bi ban gushe ba ina mamaki daga wanda Allah ya ba baiwa ta hankali, amma ya yadda hankalinsa ya zo yana maganan mufadala bainal Ali wa Abi Bakr. Ina mahaɗa? Da hankali na zan zo ina magana wa ya fi wani tsakanin Ali da Abubakar? Qad dalaltu izan wa ma ana min al-muhtadin. Idan har na zo ina sai in nuna mufadala tsakanin Ali da Abubakar, wallahi na bata. Wa ma ana min al-muhtadin, ban cikin shiryayyu. Kai, hankalin da Allah ya bani ya bar aiki. Ta kaka ne za ni je in yi mufadala, gani Allah ya ban hankali, wai sai in jajjabo sakeli. Sai ka tambaye ni ka ce me za na yi? In ce a ina so in auna ne da giwa da ɗan akuya wa ya fi nauyi. Izan masu hankali za su yi dariya akan ƙwaƙwalwata. Ran da za ka ga na tungumo sakeli, na ce wai zan auna nauyin giwa da ɗan akuya, ɗan taure, wai wa ya fi girma, ina so in tantance. Wannan ɗan akuya ne, wannan kuma giwa ce, amma ina so in auna da sakeli in tantance wa ya fi girma. In haka ya faru, ƙaddalalta izan wa ma ana minal muhtadin. Ba na magana akan afadaliyan Ali akan Abubakar ko Umar ko Usman. Ya wuce su. Idan za ni yi magana ne, ina maganan afadaliyan Ali ne da ulul azam min rusul. In ma akwai abin magana, to za ni yi magana ne akan da Imamu Ali da Annabi Ibrahim alaihi salam wa yafi fadala, da Imamu Ali alaihi salam da Nuhu alaihi salam wa yafi fadala, da Imamu Ali alaihi salam da Musa alaihi salam wa yafi fadala, da Imamu Ali alaihi salam da Isa alaihi salam wa yafi fadala. Nan ni nake magana. Amma in dawo in yi watsi da hankalina, in shashantar da kaina, ina maganan fadalan Ali da Abubakar, qaddalaltu izan wallahi wa ma ana minal muhtadin. Allah ya raba, Allah ya tsare gatari da sarin shifka. In zo ina wannan rashin aiki, a'a. Da haka bana muhawara ko magana akan afadaliyansa da wa'annan, domin tamkan giwa ne da ɗan tsako. Ina mahaɗa baina surayyati wa surayya, menene ya haɗa sama da ƙasa? Allah ya bani hankali in barkace in dawo ina magana a fadaliyan wa'annan da Imamu Ali dan Abi Talib. A'a, Imamu Ali alaihi salam girmansa da ƙadarinsa da gwargwadonsa da buwayansa da izzansa da Allah ya bashi tazarce ta duk wani mutum wanda ba manzan Allah ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Tazarta ta duk wani halittan da Allah ya halitta wanda wannan halitta ba manzan Allah bane, wannan halitta ya kasance Jibra'ilu ko ƙasansa. Tun daga Adamu har Isa, in ka cire manzan Allah ba kama da Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Ni in zan maganan mufadala a tsakanin waɗannan nake yi. Amma ba na bar aiki da hankali radda ni dawo ina maganan mufadalan Abubakar da Ali alaihi salam. A'a, bani da hankali wallahi. Kuma ban da lokacin da zan baka in yi wannan shirme, dan shirme ne. Yadda da kowace ɗa'ifa ta yi ta wannan al'umma, ta sallama akan ilimi da cika na Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Babu wata al'umma wadda take inkari na cikan ilimin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda Allah ya faɗa muna ɗaukaka yana ba da ita ɗaukaka ne ta hanyar ilimi. Allah ya ce, Hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun?
Innama yatazakkaru ulul albab. Hal, in ji Allah subhanahu wataala, yalla kana ji zai yi daidai su zama ɗaya? Allazina ya'lamun, waɗanda suke da ilimi, wallazina la ya'lamun, da waɗanda ba sa da ilimi, ba su sani ba, za su yi ɗaya, in ji Allah? Amsa, ba su zama ɗaya. Idan annabin rahama ya ce ni ƙofan ilimi ne, ni birnin ilimi ne, Ali ƙofan ilimin ne, wane ne kama da Ali alaihi salam in ka cire annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Idan kun yadda Ali alaihi salam yana da ilimin da duk wani da ake kira sahabin manzon Allah bai da wannan ilimi, to Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin za su yi daidai, za su daidaita a ma'auni? Duka ɗaya. Ma'aunin na hankali ne koma dai inda za a auna shi a ce wai wannan yana da ilimi, wannan bai da ilimi, kuma a ce ɗaya ne, ba zai yi ba. Amma Allah ya ce a taƙaice ma'abuta hankula su ɗake gane haka. Wannan ne yasa na ce idan ni tsaya ina maganan mufadala akan da Ali da Ababakar ko da Ali da Umar ko da Ali alayhi salam da Usman, wa yafi? Qaddalaltu idan wa ma ana minal muhtadin. Ban gode ma hankalin da Allah ya bani ba, bal ban yi aiki da hankalin da Allah ya bani, dan ina jin ni yanzu na zare, na zautu, ban da hankali. Yanzu wai ina so in yi mufadala ko in gwada nauyi tsakanin ɗan tsako da giwa. Wai ban gane ba har sai na sa sakeli na auna. Ina mahaɗa jirgi da mota? Saboda ka Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Ali alaihi salamu fada'il, ya zuba mai manaƙib, wa'anda wa'annan manaƙib na haƙiƙa, ba na bogi ba, ba na ƙage ba, ba na ƙarya ba, irin wanda aka ba su o'o. Wa'anda mai karanta su bai jin nauyi ko ya ji asira ko kunya ya kama shi, domin fada'il ɗin su ne idan kana karanta kai kanka kunya kake ji, dan ka san ƙarya aka kattara, ka san ƙarya aka zuba. Amma in za a magana afdaliya, to a yi magana afdaliya ɗin Ali ɗan Abi Talib da waɗanda suke annabawa ne na Allah, ba da waɗanda ake kira sahabbai ba, ya wuce waɗannan su. Inna ahlul baiti la yuqasu bina ahad. Yace mu iyalan gidan annabta, inji manzon Allah, inji Imam alaihi salam, ce ba a kiyasta mu da wani. Amma waɗannan annabawan Allah su ne waɗanda Allah ce zuriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ce da sashenta daga sashe take, asali ɗaya ne, tushe ɗaya ne, ba bare a cikinsu. Zuriya ce tatatta zaɓaɓɓa wadda Allah ya zaɓa tun daga annabi Adam har ya tuƙewa zuwa ga Abdullah alaihi salam mahaifin manzan Allah, har ya tuƙewa zuwa ga Abu Talib alaihi salam mahaifin Imamu Ali, wa'anda wannan hasken Allah ya dare gida biyu, ɗayan ya tafi da annabta, ɗayan ya tafi da imamanci. Ko ka so ko ka ƙi, wannan shine tsarin Allah. Akwai ruwayan da ya zo a cikin al'anwaru an-nu'maniya na Asayid Ni'matullahi Jazairi a juzi'insa na 1, shafin takarda na 41, inda yake wata magana, yana maganan yadda Imamu Ali alaihi salam sirrin Allah ya jassadu a cikin Imamu Ali alaihi salam, wanda yake nuna Imamu Ali ya kasance tare da annabawan Allah a ɓoye a cikin sirrin wulayar da Allah ya ba kowane annabi. Na'am, yana iya yiwuwa ya san wagga magana da nake tana sama hankulanku. Duk wanda bai san Ali ba, ba zai iz'ani da manaƙib da darajojin Ali ba. Amma za mu faɗa A bisa gwargwadon imaninmu da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Kamar abin da wani mai waƙa yake cewa, yana faɗin wani waƙa ga wani da ga Imamu Ali alaihi salam. Madamun ɗin waƙa yana cewa lokacin da ya bayyana yana mai murmushi, hankulan mutane gaba ɗaya sun ruɗe. Wannan shine Ali? Da ana zarginsa ya ce akan son Ali, amma lokacin da ya bayyana yana mai murmushi, sai hankulan mutane suka ruɗe, wannan ne Ali? Anan ya samu daman mai da martani ya ce, faƙultu ƙaulu Zulaiha fi awazilha, fazalikunna allazi lumtunnani fi. Ya ce, da ni faɗi musu suka ga waye Ali, ya ruɗar da ƙwaƙwalensu da tunaninsu, sai ni faɗi irin maganan da Zulaiha ta faɗa ga masu zarginta. Fazalikunna allazi lumtunnani fi, na ce, to wannan shine kuke zargina a kansa. Yadda waɗansu suka zargi matan Masar, suka zargi Zulaiha akan tana son Yusuf salamullahi alai, amma me yasa ba su san Yusuf ɗin ba ne? Ran da suka gani Yusuf sai suka kama yanke hannuwansu. Wayanda ke zargin mu akan san Ali alaihi salam, ba su san Ali ba ne, ba su san sirrin da Allah ya ɗora a cikin Ali ba ne, suna da dama su zarge mu. Yadda matan Masar suka zargi Zulaiha, amma yadda Zulaiha ta yi ko'oho ga zargin masu zarginta akan Yusuf, haka muka yi ko'oho ga zargin masu zargin mu akan san Imamu Ali alaihi salam. A wannan labari da ya ɗauko, wanda yake magana a cikin wani ruwayan da aka faɗa daga ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim, wadda take nuna ƙurewan ɗaukaka da daraja da nocewa a cikin sirrin Allah na Imamu Ali alaihi salam. Aka yi ruwaya daga Ali alaihi salam nahu qala fi jawabi man sa'alahu an fadlihi wa fadli man taqaddamahu min al-anbiya. Aka tambayi Imamu Ali alaihi salam akan fadalansa, fifikonsa da fifikon wa'insu gabace shi na annabawa, ma'a annahum hazul ghayatal i'jaz. Aka tambayi Ali alaihi salam, wace fadala ne da ku akan sauran annabawa da su gabace ka iyayenka, duk da cewa sun rabbanta da ƙurewa da mu'jizoji? Yake cewa, amma Ibrahim alaihi salam faqad najahu Allah subhanahu min narin Namarud. Yace amma annabi Ibrahim alaihi salam, lalle Allah ya tsame sa daga wutan Namarud, wa ja'alaha alaihi bardan wa salama. Ya saka ma annabi Ibrahim wannan wuta ta zamo sanyi da aminci. Wa Nuh alaihi salam qad najahu Allah min al-gharq. Nuhu ma Allah ya tserar da shi daga nutsewa. Wa Musa min Fir'aun, ya ce Allah ya tserar da Musa daga Fir'aun. Wa atahu Taurata, ya bashi at-Taura, wa allamahu iyaha, ya sanan da shi at-Taura. Wa Isa alaihi salam, Imamu Ali alaihi salam ya ce da Isa alaihi salam, shi kuma Isa alaihi salam atahu nubuwa, Allah ya bashi annabta fil mahad, a cikin ragan goyo. Wa antaqahu bil hikma, ya sa ya dinga furuci yana magana da hikima. Wa nubuwa, da annabta. Wa Sulaiman alaihi salam, shi ko annabi Sulaiman alaihi salam, allazi sakhkhara lahu ar-riha, shine wanda Allah ya sakharce ma iska, wal jinna wal insa, shi Allah ya sakirce ma mutum da aljani, wa jami'i makhluqat, da duk halittun da Allah ya halitta, Allah ya sallada annabi Sulaiman a kansu. Sai Sai Ali alaihi salam yake cewa, wallahi qad kuntu ma'a Ibrahim fin nar. Da Allah nake rantsuwa, na kasance tare da Annabi Ibrahim a cikin wutan da aka jefa sa. Wa ana allazi ja'altuha bardan, ni ne nisa ta zan sanyi. Wa salaman, ni nisa ta zan aminci gare sa. Wa kuntu ma'a Nuhin fi safina fa anjaytahu min al-gharq. Ni ke tare da Nuhu a cikin jirgin ruwan Nuhu, ni tsira da shi daga ya nutse. Wa kuntu ma'a Musa fa allamtahu at-taurat. Ni ke tare da Musa, ni sanar da Musa at-taura, inji Ali. Wa antaqtu Isa fil mahad, ni nisa Isa yi magana a ragan goyo. Wa allamtahu al-injil, ni sanar da shi injila. Wa kuntu ma'a Yusuf fil jibba, ni ke tare da Yusuf a cikin rijiya, fa anjaituhu, ni tserar da shi min qaidi ikhwati, daga makidan ƴan uwansa. Wa kuntu ma'a Sulaiman alal bisat, na kasance tare da Annabi Sulaiman akan shimfiɗa, wa sakharta lahu riyah, ni sauƙaƙan da iska akan Annabi Sulaiman. Mumkin الجاحد بفضائل ومناقب وولاية أمير المؤمنين أن يشكك في هذا المنقبة، balakin waɗanda Allah ya jarabci zuciyarsu da imani sun san cewa wannan kaɗan ne, ɗaf ne daga ruwan kogi na matsayi na karamci wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, wanda duk abin da za mu iya faɗa akan wannan haikalul ƙadasa kaɗan muke iya faɗa. In za mu faɗi sirrurruka na Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wala Allah za su yi makyarkyata, wala Allah wa'insu za su rashi bacci idan suka ji abin da muka faɗa na asarar inda Allah ya ɗora a cikin Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Amma wallahi al'azim ba za mu iya ƙurewa da faɗin fada'il da manaƙib da matsayi na Ali ɗan Abi Talib ba alaihi salam. Wannan haikalul qadasa, wannan sirrin Allah wanda idan ina bayaninsa sai in ruɗe, sai in rikice, sai in kasa sanin me ya kamata in faɗa wa al'umma akan sha'anin wannan zaɓaɓɓen bawan nasa. Idan ka zo da asarar ɗin Imamu Ali alaihi salam, wa'inda ba su san waye Ali ba, na'am, al'umma ba ta san waye Ali ba, al'umman da ta ruɗe hankalinta yayi baya, ta koma kaman dabbobi, ta faddala Abubakar akan Ali, ta faddala Umar akan Ali, ta faddala Usman akan Ali. Irin wannan ruɗaɗɗen al'umma mai kama da ɓatattun tumakai, ya za su karɓi saƙo na sirrin Allah akan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam? Ba sa karɓa. Jinsi ne ko sinfi ne, wani jama'a ne, al'umma ce da ta yi bara'a, ba ta karɓi wulayan Ali ɗan Abi Talib ba tun a alimu zar, inda Allah ya ce ya gitta wulayansa ga sammai da ƙasai, suka yi nauyin ɗaukan wulayan Ali ɗan Abi Talib. Muka tausaya masa, muka tausaya masa sama da ƙasa, amma ɗan adam ya ɗauka lalle ɗan adam mai yawan jahilci ne, mai yawan zalunci ne ga wulayan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Haikalul kadasa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam kogi ne na fada'il da manaqib na ilimi wanda duk wani mai alfahari da shi yake alfahari. Idan ana maganan nasaba da cika da daraja, wanda yake ba alawiye yana da daman ya buga kirjinsa ya ce shi ɗa ne na Imamu Ali, ya samu abin alfahari. Kamar abin da wani mai waƙa yake cewa, man lam yakun alawiyan hina tunsibuhu fama lahu fi qadimi ad-dahr muftakhar. Duk wanda ba alawiye ba ne sadda kan nasaba shi, ba alawiye ba ne kace wane dan wane dan wane, in dai bai kai ga Ali ya zan dan Fatima dan manzon Allah, to a cikin zamani bai da abin alfahari. A uruma sun fi kowa, a ilimi sun fi kowa. Duk wata mashaya ta addini tana rige-rige ta danganta kanta ga wannan zaɓaɓɓen Allah Wasiyin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya ƙure azanci na masu balaga, ya ƙure azancin duk wani mai fusaha, wanda aka yi ruku'i a gabansa aka yadda cewa shi limamin mimbari ne, duk wani mai huɗu ba Ali ogansa ne. Ya samu wulaya a cikin zukatan bayan Allah, isdan shi sirri ne na ƙaunar manzan Allah ya jasadu a cikinsa, sansa san manzan Allah ne, ƙinsa ƙin manzan Allah ne, shi ne mizanin da ake aunawa a gane mumini da munafuki, wanda ba mai sansa sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafuki. Har a wani ruwayan wani hadisin da al-mukhalifuna suka ruwaita, wannan ruwayan take cewa Aliyu khairul bashar faman aba faqad kafar. Ali ne fiyayyen mutane, duk wanda ya yarda da Ali yafi kowa kafiri ne. Ruwaya ce wadda al-mukhalifuna suka yi, su suka faɗa a wannan ruwayan wadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali yake cewa Aliyu khairul bashar faman aba faqad kafar. Ali ne fiyayyen mutane, duk wanda ya ƙi yadda da haka to kafiri ne, ya kafirta. Ruwaya ce ta al-mukhalifun. Iza ku da ke da wannan ruwaya kuma ku yadda cewa wai akwai wani wanda ya fi Ali, wai hashi lamba na huɗu ne. Kai, wannan mizanin naku azzalimin mizani ne, wannan ma'aunin naku ja'irin ma'auni ne. Wani irin awo ne an kai an ka wuce kanin manzan Allah? Wane sabba ne wanda ya isa ya overtaking ga muƙami da matsayi na Ali dan Abi Talib alaihi salam? Saboda haka Ali alaihi salam yau ranar bikin ranar haifuwansa ne, domin an haife sa a ranar 13 ga watan Rajab. Ana kiransa Ali alaihi salam. Babansa Imrana ana mai laƙab da ana mai alkunya da Abu Talib. Mahaifiyarsa Fatima bintu Asad, ana mai alkunya da Abul Hasan da Abul Hasnain, ana mai laƙabi da Al-Murtada. An haife sa a Makka a cikin Ka'aba. An haife sa ranar Juma'a 13 ga watan Rajab bayan shekara 30 na hijira. Zanen zobensa Almulku lillahi wahidil qahhar. ‘Ya'yansa 27 maza da mata. Ya rayu shekara 63, ya yi shahada ranar Litinin 21 ga watan Ramadan a garin Kufa. Sanadin shahadansa Abdurrahman bin Maljamul Marradi la'anatullahi alaihi ta ƙarƙashin ƙasa da sa hannun Muawiya ɗan Abu Sufyan ya sare sa da takobi. Wannan shine a gurguje Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Wannan rana ba zai yi mu bi mu wuce akan ta ba, ba mu faɗi wani abu ba akan haikalul qadasa, amma da inayan Allah za mu yi karatu ko za mu yi taro na mauludi a masallacin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a cikin wannan watan da inayan Allah subhanahu wata'ala. Walla a wancan wuraren za mu ƙara faɗin waɗansu abubuwa. Kuma zan so iya amfani da wannan dama ni ma in yi fadanci ga mai gidana, shugaban muminai Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Akwai wata ƴar ƙasida wadda na rubuta ta kai baiti 100. Zan so in karanta wani abu na wannan ƙasida da na rubuta ma mai gidana Ali ɗan Abi Talib a wannan rana mai albarka, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa Ali alaihi salam ya karɓi wannan ƙasida ta sa sanadin tsirata ne, da Allah ya fi bani laifukana akan waɗannan ƙasida mutawadi'a wadda duk abin da zan faɗa bata kai ba, duk abin da zan faɗa an riga ne. A wannan ƙasida tana da tsawo, amma zan ɗan karanta wani abu daga cikin wannan ƙasida, wadda taken ƙasidan shine Imam Ali sirrin Allah mijin Batulu masoyina. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulu masoyina.
Bisimil ilahi mai baiwa, Allahu kai ne ke komi. Alhamdulillah madaddahari Imam Aliyu mazan fama. Ni zan yabo ga waliyullah kogi na dukkan ilmomi. Kai ne siraɗi miƙaƙƙe mai ƙinka duk yayi ɓamɓarma. Sirri na Allah ɓoyayye a cikinka ne ya aje komi. Ya ƙanin Muhammadu dafa min in tsallake dukkan ramu, kai ne Adam, kai ne Isa, kwaƙi ka ya faɗa koma. An karɓi tuban Adamu ne saboda kai Ali mai girma, kai ne Nuhu, kai ne jirgi, komi a gunka nake nema, ruwa na ɗufana ma kai ne Imam Aliyu mazan fama, domin ka ne Nuhu ya tsira, a gunka ya nemi alfarma. Halilullah Ibrahima domin ka ya zama mai girma, wutar da ya shiga mai zafi, kai ne ka kai mashi tabarma, saboda kai Ali tai sanyi, ta sallama ta zamo ni'im. Isma'ilu an fanshe shi da Husaini ɗan Ali mazlumi, kyawun da ke gun Yusufu ma don a gunka ne Ali ya samo, kai ne cikin rigar Yusuf mai yaye dukkan hammomi. Yaƙub idanunsa sun warke madadinka ne Ali ya zo mai, kai ne cikin sirrin Musa ɗan, kai ne cikin sirrin Musa ɗan dabo da ya koma bami, saboda kai ne ya hangi wuta, saboda kai ne ya hangi wuta har ya cire takalmi ma, kai ne ka zan sandar Musa, Fir'aunu sanda ya zan kurma. Hujjar da Jalla ya ba Musa, izzarka ce Ali mai girma. Musa ya tsira cikin gulbi, ya tsallake dukkan gumu. Fir'aunu ma ya zan gawa, kai ka kashe duka ‘yan gulma. Ya malamin Hidirin Musa, kogi na dukkan ilmomi, kai ke ɗumi harshen Isa, Imam Aliyu mazan fama. Sanda ya yi ɗumi a ragan goyo, kai ne kake furta kalmomi. To, a nan da lokaci ya yi. Wannan daga kasida da ni rera ma mai gidana Ali ɗan Abi Talib alaihi salam tana tsawon gaske sosan gaske. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, ya saka mu daga cikin waɗanda za su tashi a ƙarƙashin tutan Ali ɗan Abi Talib ranar kiyama. Don nake cewa qul qawli hadha li wa lakum inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.